Yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron labarun duniya tare da Tahir Amin Rajiola.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Amurka ta kasa sai da ɗanyen man fetur na ƙasar Iran da ta ƙwace tun watan Mayun da ya gabata. Iran ta gode wa ƙungiyar OIC saboda amincewa da buƙatar taron gaggawa dangane da wulaƙanta Alkur'ani mai girma. A Najeriya kuma, kotu ta ba da belin tsohon gwamnan Babban Bankin Tarayyar Najeriya wanda hukumar DSS ke tsare da shi. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Babu wani kamfanin man fetur wanda yake da jaruntan sayan ɗanyen man fetur wanda gwamnatin ƙasar Amurka ta ƙwace a cikin watan Mayun da ya gabata saboda tsoron abin da zai biyo baya daga ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto kamfanin dillancin labaran Reuters na cewa gwamnatin ƙasar Amurka ta ba da izinin a saida ɗanyen man fetur ganga kimani 800,000 wanda kuma yake cikin jirgin ruwa mai suna Swiss Rajan na ƙasar Iran da ta ƙwace, wai don daga ƙasa ce wacce Amurka ta ɗora wa takunkuman tattalin arziki na saida ɗanyen man fetur nata. Amma a halin yanzu dai an kasa samun wani kamfanin man fetur a duniya wanda zai jarutan ya zo ya sauke man wanda yake cikin jirgi a kusa da gabar ruwan birnin Houston na jihar Texas a ƙasar Amurka. Kafin haka dai, kwamandan sojojin ruwa na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Rear Admiral Ali Riza Tangsiri, ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar Iran za ta ɗauki mataki kan ƙasar Amurka idan ta saida man ƙasar da ta sace ta kuma tsare shi a kusa da jihar Texas na ƙasar. A halin yanzu dai jirgin yana tsaye a inda gwamnatin Amurka ta tsaye da shi watanni 2 kenan, ba wanda ya isa ya zo ya sauke man saboda tsoron barazanar da Iran ta yi kan duk wanda ya yi hakan. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Amir Hussein Abdullahian ya gode wa ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi OIC kan amincewa da a yi taron gaggawa don tattauna matsalar wulaƙanta Alkur'ani mai girma wanda ƙasashen yamma, musamman Sweden da Denmark, suka yi a cikin 'yan makonnin da suka gabata. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto Abdullahian yana faɗa haka a cikin shafinsa na Twitter. Ya ce kuma manufar taron ita ce ɗaukar matakan da suka dace don hana hakan sake faruwa a nan gaba. Kafin haka dai gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Iraki sun gabatar da buƙata ga sakataren ƙungiyar OIC Hussein Brahim Taha na ya kira taron gaggawa a fagen ministocin harkokin waje ko kuma na kusa da su don tattauna wannan batun. Kafin haka dai kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran Nasir Kan'ani ya bayyana cewa za a gudanar da taron ne a ranar 31 ga watan Yuni da muke ciki. A cikin makonni 3 da suka gabata, wasu gwamnatocin ƙasashen yamma wanda suka hada da Denmark da kuma Sweden sun ba da izini ga wasu tsageru su kona Alkur'ani mai girma a gaban ofishoshin jakadancin ƙasashen Turkiya da kuma Iraki, wanda hakan ya ingiza zanga-zanga mai yawa a ƙasashen musulmi suna Allah wadai da hakan. Ƙasashen musulmi na ci gaba da yin Allah wadai da yadda ake yawaita kona Alkur'ani mai girma a ƙasashen Turai, musamman a ƙasashen Denmark da kuma Sweden. Na baya bayanan dai shine wanda 'yan wata ƙungiya ta masu ikirarin kishin Denmark suka yi a wajen ofishin jakadancin ƙasar Iraki a birnin Copenhagen. Gwamnatin Algeria ta gayyaci manya-manyan jami'an diplomasiyar ƙasashen Denmark da kuma Sweden wa'anda suke ƙasar domin nuna rashin jin daɗinta. Haka ma ƙasar Kuwait ta fara fitar da kayakin da ake kera su a ƙasar Sweden daga kasuwa mafi girma a ƙasar Kuwait. A Iraki kuma an sake yin zanga-zanga ta kyamar wannan danyen aikin. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iraki ta ce yin hakan na haddasa tsana da tsatsauran ra'ayi su haifar da barazanan gaske ga zaman tare na lumana a cikin al'umma. Turkiya ta kira lamarin da mummunan cin zarafi ga Alkur'ani mai girma. Saudiya na daga cikin ƙasashen da tun farkon bayyana wannan al'amarin ta yi kakkausar suka. Ita ma ƙasar Iran a ranar Asabar da ta gabata ta nuna ɓacin ranta matuƙa kan wulaƙanta Alkur'ani mai girma da aka yi a baya. Sai dai a wani saƙon Twitter, ma'aikatar harkokin wajen Denmark ta ce ƙasar ta yi Allah wadai da kona Alkur'ani da wasu suka yi a ƙasar. Ita ma Sweden ta yi suka kan kona Alkur'ani mai girma, kuma tana cewa yin hakan tsokana ce ga musulmi.
Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. A Najeriya kuma, babban kotun tarayya ta bayar da belin tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele bayan ya halarta a gaban kotun a jiya Talata a unguwar Ikoyi da ke birnin Lagos na kudancin ƙasar. Kotun ta ba da belinsa kan naira miliyan 20 da kuma bayar da mutum guda wanda zai tsaya masa. Mai shari'a Nicholas Oweibo shine ya ba da belin bayan ya yi watsi da ikirarin gwamnatin tarayya kan cewa zai iya gudu. Ana tuhumar Emefiele da zarge-zarge guda biyu da suka hada da mallakar bindiga da kuma harsasai ba bisa ka'ida ba. An kama Emefiele ne a ranar 9 ga watan Yuni da ya gabata, inda hukumar DSS ta ci gaba da tsare shi. Sai dai daga baya dai wani umarnin kotun ya buƙaci hukumar DSS ta gurfanar da shi a gaban kotu ko kuma ta sake shi. Asibitoci a hamshe ƙasar Isra'ila sun shiga yajin aiki bayan amincewa da dokan nan da ke rage tasirin ɓangaren shari'a, wacce suke ganin cewa su ne a sahun gaba cikin wa'anda za su fi ɗanɗana kudarsu bayan tabbatar wannan dokar. Babu kula da lafiya idan babu demokuraɗiyya, in ji likitocin. Kawo yanzu dai ana ci gaba da zanga-zanga a haramci ƙasar Isra'ila bayan amincewa da dokar da jama'ar ƙasar da dama ke ganin za ta ƙara wa gwamnati ikon yin bakere a biranen Kudus da kuma Tel Aviv. Jami'an tsaro sun tarwatsa masu zanga-zanga da suka rufe manya-manyan tituna a biranen. Tun da farko dai Firaministan hamjiksa Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kare matakin nasa, yana mai cewa yin gyara ya zama dole don gyara rashin daidaiton iko tsakanin kotuna da kuma ɓangaren siyasa. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.